A jam'iyyar ku ta PDP cikin kwanakin nan ta samu kanta a wani yanayi na rasa 'ya'yanta a jihar Adamawa, ɗaya daga cikin 'ya'yan ma har da sanata da ke kan gado, sannan kuma akwai tsohon gwamna na Adamawa. Me ya faru a jam'iyyar ku ne kuke rasa 'ya'yanku yanzu?
Ba wani abun da ya faru a jam'iyyarmu. Jam'iyyarmu muna lafiya ƙalau, muna zaman lafiya da duk sauran 'yan jam'iyyu da shugabannin jam'iyyu duka gaba ɗaya muna zaman lafiya. Abubuwan da yake faruwa, waɗanda suke da buƙatan tsayawa zaɓe ne suke aikata haka ɗin nan. So kaga mutum yana da niyyar tsayawa zaɓe, ya ga kuma wannan jam'iyya tana da gwamnati a ƙasa, gwamna kuma wanda ya samu karɓuwa a wurin al'umman jihar Adamawa, ba zai iya challenging ɗinsa ya nemi irin wancan kujera ba. Kaga zai je jam'iyyar da akwai sauƙin neman irin haka ɗin.
Kana nufin a neman tsaya takara ya sa suka koma jam'iyyar adawa?
Ai sun faɗa cewa suna buƙatar su tsaya zaɓe. Musamman shi tsohon mataimakin gwamna Murtala Nyako, shi ya yi takara ma da gwamna mai ci a yanzu a fidda gwani, inda ya samu kuri'u 60 a lokaci. Shi Senata Turan da aka rantsar da shi senata, ba kalman da yake fitowa bakinsa sai dai yana so ya zama gwamnan jihar Adamawa, kuma bai ɓoye ta ba. A bikin aure ma ya je ya furta haka, ko da shike ya yi amai ya lashe, da suna taro wurin karɓansu kuma ya ce a ba haka ba ne.
Sun ce ai sun shigo ne domin su kawo gyara a yadda ake gudanar da gwamnati.
Amma ya faɗa ai abun da yake so. Ai in kare aka furta abu kam ai baya koma baya. Kuma ya sha faɗa haka tun bai bar PDP ba.
To amma shi tsohon gwamna Bala Ngilari ya danganta jam'iyyar ku ta PDP da musan gizaga, wato abin da ake kira gode da take mutuwa ko mata mace da dying horse.
Eh, ka ɗan fayyace
Kamar cewa shi a Bala Ngilari ya bayyana jam'iyyar ku ta PDP da kan cewa yanzu ta zama tarihi, sai dai wata ba ita ba.
Eh to ai shi ba zai iya faɗa haka ba, da shi don bai taɓa gina PDP ba, sai dai PDP ta gina shi. Don PDP ta gina shi har ya kai inda ya kai yau, amma bai taɓa gina PDP ba. Kaga abun da baka gina ta ba kuma ba za ka san ko ta rushe ko tana nan zaune ba.
Amma sun zargi kan cewa gwamnatin PDP, gwamnatin ku ba ta taɓuka komi ba, ganin kan cewa in banda ma kwance magirbi da dukiyar al'umma.
Ato wanda bai san me cin gaba ba me zai faɗa banda haka? Amma mu da jama'ar jihar Adamawa suna gani a ƙasa abun da shi mai girma gwamna ya kawo, abubuwan da bai taɓa faruwa a jihar nan ba, musamman bisa tsari, musamman hanyar tsaro, hanyar ilimi, hanyar kiwon lafiya da sauransu, da sauran gera titunan birninmu da har da ƙananan hukumominmu. Wayannan duka ba su sha faruwa a lokaci ɗaya a ƙarƙashin gwamnati ɗaya ba. Za ka lura da a da gwamnati in ta ɗauki hanya ba harkan ilimi, ba harkan kiwon lafiya, ba harkan tsaro. Wani lokaci kuma ka ga in an ɗauko harkan ilimi ba harkan gera birane da sauransu. Amma shi ya haɗa duka yana yi. Sannan kuma gudanar da gwamnati ya gera ta ba kamar yadda aka saba yin abu kara zube ba. Musamman ko ɗaukan ma'aikata, in ka lura harkan gefen kiwon lafiya an ɗauki ma'aikata bisa tsari ba sai ka san da wani ba.
Amma kuma sun zargi kan cewa ai an kashe maƙudan kuɗaɗe batun gadon sama nan, flyover nan, har yanzu ana ta cece kuce a kai, biliyoyin naira.
Sai kuɗaɗen mun kashe a gadon sama, in an kashe a gadon sama kam ai ba gidan shi mai girma gwamna ba. Ya yi don ya ga cewa birnin Jimeta ta zama birni ce wanda ba irinta a arewa maso gabar, ba irinta a sauran, ya zamanto kuma ya zama daidai da sauran
Watakila kuɗaɗen sun yawa, watakila kuɗaɗen ya wuce hankali ko
san su. Kam ai bincike za a yi, ba za ka ce cewa kawai haka ba. Don ba wanda ya fita ya ce ga kuɗin da aka ba da aikin nan, ga irin makamancin aikin nan kuma ga yanda aka yi ta a wani wuri. Zance kawai kara zube, mutum ya fita kawai kamar wanda ya sha giya, ya bugu, ya farka daga bacci, ya ce kawai ba a yi komai ba.
To amma masu kukan nan ba.
Zahiri jama'a suna gani.
To amma masu
a lokacin da kuma sauran jihohi har rage albashin ma'aikata suke yi, kukan cewa ma ba za su iya biya albashi ba, bale ma su yi wani aiki. Amma shi mai girma gwamna a cikin wannan lokaci, in ka lura, Pension da gratuity na ma'aikatan da suka yi ritaya, shi mai girma gwamna an zaɓe shi a 2019, amma ya tarar da bashi na 2009 ake kai biya. Yau ya yi tanadi har an biya zuwa 2013. Ire-iren waɗannan duka cin gaba ne.
To amma masu kukan nan fa ba wai kawai a 'ya'yan jam'iyyar hamayya ba, a ciki har da wasu 'ya'yan jam'iyyar ku ta PDP irin su Dr.
To, shi ba ɗan jam'iyyar PDP ba, amma kullum ku 'yan jarida kuna so ku tilasta shi ya zama memban PDP.
Ardo sun fito suna ta sukan gwamnati.
Mutum ya fita a jaridun Najeriya gaba ɗaya ya ce Buhari ya yi wa aiki ga shugaban ƙasa mai ci, akan cewa kuma bai biya shi haƙƙinsa ba. Ya fita kun gani, amma kullum kuna tilasta shi akan cewa shi memban mu, kuma an kore shi daga mazaɓansa. Shi ba memban mu ba ne.
To amma ko ba memban ku ba, amma yana da 'yanci ma ya kukan gwamnatin ku kuma.
Ka ce cewa memban mu shine saɓanin da muke da shi da kai, da ka ce cewa Dr.
Eh, ɗaya ga cikin su.
Ardo a matsayin ɗan Adamawa, kaga yanzu ba zan je wancan bayani ba.
Eh.
Ka ce a cikin membobinmu.
Amma yana da 'yanci ya kuka?
Na ce yana da inci mana.
Kuma ya akan daidai?
Bai yi akan daidai ba, don shi Dr. Ardo bai taɓa yarda da abun da in ba shi ne ba daidai ba. Domin sau da yawa yana shiga takarar zaɓe, in ya ga zai faɗi zaɓe, ya je ya samu kuri'u ɗaya biyu, ya ce kuma ba a yi daidai ba. Ina nuna maka misali abubuwa da yawa da yake furtawa, musamman ko shugabanci na jam'iyyar da yake zarga. Shugabancin nan fa yadda da ita har ya tsaya zaɓe a ƙarƙashinta. Yau watanni ne ya rage ma wannan shugabanci, yau kuma ya juyo yake cewa bai yarda da ita ba. Ire-iren wayannan duka zai nuna maka cewa shi ba mutum ne wanda yake zarge ɗin bisa ka'ida, yana zarge ne bisa son ransa domin ya samu biyan buƙatan kansa.
Wai an ce a taron da su da 'yan jami'a da suka yi na APC da jigajigansu cikin ma har da tsohon gwamna da kuka karɓa Bindo ya tsorata ku, cikin ku ya ɗauki ruwa, ya sa kuka yi bulaguro. Me yasa ku tsorata da su in kun tsorata?
A'a, Allah sarki, mu kuma mu ji tsoro mutumin da yana mulki mun zo mun kore shi har mu sake jin tsoronsa kuma mu ne da ragamar mulki. Ai wannan sai ka ce mafarki. Ai ko mafarki suka yi ma sai su yi sadaka. Dalili, ai su wannan waɗanda kake faɗa kam ba mutane ne wanda za su fuskance mu ba, sai dai a samu wasu sabbin mutane. Domin wannan ba gwamnatin da za ka zo ka tsoratar da ita ba kai tsaye ba. Sannan kuma ire-iren ƙananan abubuwan da suke yin nan ba mu taɓa ɗauka wani abu suke yi ba.
Wai wataƙila don tarbar da jama'a suke musu.
Mu ba zai cire mu daga kan hanyar turba, musamman mai girma gwamna ba zai fasa harkan gina Adamawan da ya sa a gaba ba. In Allah,
Watakila sun ga yawan ɗimbin jama'an da suka tarbe su, shi yasa cikin ku ya ɗebi ruwa.
ai ba za ka taɓa ce wani bai da goyon baya ba. Ai haka suke da shi ɗin muka zo muka ci zaɓe. Zaɓe kuma yana hannun jama'ar jihar Adamawa ne. Mu kuma yanzu mun san cewa wannan gwamnati tana tare da jama'ar jihar Adamawa. Ba ko shakka, ba ma shakkan wannan.
Ba kwa tsoro kuma.
Kowa wanda ya shirya ya zo ya fuskance mu. Don mu ma tamkar ma ba 'yan Adamawa da muka gani a ƙasa wanda za su fuskance mu har ya razana mu.
To muna godiya.